Suka yi fashi, suka ɗibi abin da suke so. Kafin su fita sai suka ji ƙanshin miya. Sai gudansu ya ce gaskiya fashi da yana buƙatar abinci. Sai aka ce aje, sai aka je kicin aka ɗebo, suka ci. Babban su bai ci ba. Sai mai gida ya ce masa, a'a, to kai labai, me zai sa ba za ka ci abincin ba? Sai ce ya azumi nake, yau Litinin ce. Ma'ana duk Litinin da Alhamis yana azumi, kuma yana azumin zai je ya fashi. Sai ce yanzu a wannan yanayi kuma kana azumin nafila? Sai ce ni fa duk abin da nake, wallahi ina bar ma Allah kafar da zai gafarta mu. Kaga lawama kenan. Ta faru ga Sheikh Alhassan Sa'id, Allah ya ji kansa. Ta faru ga Malam Modi Abubakar da Sheikh Hamidu Dole kai, duk sun rasu, Allah ya ji kansu. Amma Salisu Imam Isa da shi a cikin motar yana nan da ransa, ku tambaye shi, limamin Isa Local Government, limamin babban masallaci Isa, da shi a motar yan fashi suka tare su. Sai suka ga Malam Modi da ƙaton rawani, Allah ya ji kansa. Suka ce sarki ko alƙali ko limami? Ya ce liman ne. Suka ce to liman, zo nan ka zauna. Suka ware shi daban. Suka ce bayan duk an karɓi handsets ɗin mutane, suka ce ya duba nashi. Aka kira su Malam Hamidu Dole kai na su Salisu Imam da 'yan kwamitin mu ne na shari'a wancan lokaci. Sai aka ce duk su ɗauki handsets ɗinsu. Aka ba shi makullin mota shi, aka ce ya zauna. Aka yi fashi aka kare. To abinda ban tunawa, sun ba shi kuɗi ko su ba shi, amma Malam Alhassan Sa'id har kuɗi sun ba shi, ya ban labari. Alhassan Sa'id Jos, Allah gafarta masa. Har kuɗi suka ba shi, suka ce gafarta mala, ai mana addu'a Allah ya raba mu da wannan bakar ɗabi'a. Annafsu allawama.